Are you going to do a symbolic one before you go? Or
You can do a symbolic one for about 5.
5, and then you do it.
But the social distance.
Yeah, social. These people who are here, you do the symbolic one.
Yeah, the symbolic one.
Yeah. Adiba, salam alaikum.
45.
45.
Hey, Zola, Zola.
See.
Na high priest nso hyɛ hɔ.
Excuse me. Okay, the executives, the executives.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malaka janga, Owusu Bempah. You can have a seat. Malam, mu da addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah abin da ya zo Allah ya tafi mana.
Amin.
Allah ya kore mana.
Amin.
Ya kore mana.
Amin.
Allah ya ba mu zama lafiya.
Amin.
Fatiha da ilafi. Bismillahir rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. آمين.
In the name of Almighty Allah, His Eminence, the National Chief Imam, Sheikh Professor Uthman Nuhu Sharubutu, happily welcomes to his residence the founder of the Glorious Path Ministries International, Prophet Owusu Bempah, and his entourage. As a father of all, His Eminence is ready to listen to all of you. At all times, you are always welcome, and today is not an exception. Thank you.
You can sit.
I Can I mix both Twi English or I should just
Do you understand that?
No?
No, speak English, you speak English.
Speak English, I will speak.
All right.
Speak English.
We sincerely acknowledge the warm reception given to us. Just as you rightly said, Apostle Dr. Isaac Owusu Bempah is here this afternoon with his entourage. By way of introduction from him, we came to a very dear sister. He virtually does everything with her, especially when it comes to his philanthropic activities. He's domiciled in United Kingdom, but he came over during the Christmas Yuletide, and he has been with him since. She's here, she's called Auntie Tina. All right. To her immediate right is the resident pastor of Glorious Word Power Ministries International headquarters, Odorkor, Busia Road to be precise, Reverend Apostle Ronnie Kofi Nyako. All right. And then my personal self, I happen to be a broadcaster with the Despite Group of Companies, Ohene Nana Kwame Amo, and I also serve as a servant of God under the spiritual tutelage of Apostle Dr. Isaac Owusu Bempah. To the immediate left of Auntie Tina is one of the associate pastors who augment the pastoral work at our branch in Kasoa, Reverend Nana Ofori. And then over here to is Reverend Nana Kusi, who is the biological brother to Apostle Dr. Isaac Owusu Bempah. And our sister Vida and our brother, who happens to be one of the physical bodyguards to our Papa. And the rest are colleague pastors and one of the noted gospel musicians in Ghana, the great Ampon, is also here to give support to our Papa. And then Nicholas Omane Acheampong, Tabitha Kum, is also seated over there. So, well, we are here, not in a bad taste, but first and foremost, it's been quite a time when we visited the old man. And
Allah gafarta. Waɗanda ya nuna su ne waɗanda suke tanyan yayanmu cikin aikin na Krista. Aikin da suke yi, waɗanda ya nuna su ne suke tanyan. Wai amma ita madam, ita tana America, London, London ne, tana London.
No.
Kuma kowane lokaci suna abin suna shawara da ita. Kuma ta zo saboda abin nan.
Since there are other adjoining communities that our Papa may not be able to far reach, Apostle Dr. Isaac Owusu Bempah has decided to visit those areas, the Akuman and other allied communities. And we cannot do that without respectfully coming to seek permission from the spiritual leader of the land.
To, wai Apostle Owusu Bempah ya san ba nan kadai ba ne, don ya zo nan ga, amma ya san akwai wasu unguwanni da ya kamata ya ce cikin zangonninmu ya kamata ya je ya gansu, amma bai yiwuwa ya je ya gansu ba da izinin ka ba. Shi yasa ya zo ya baka kayan kuma ya nemi izinin ka ya wuce ya ce wasu unguwanni ya ba su, su ma nasu ya ba su.
So in a nutshell, our coming here this afternoon is just to render our support as our father here intends to feed the thousands that depends on him for food. And then lastly, this wouldn't be the first or the last of our coming here. Apostle has promised to visit Papa, God willing, next week.
Okay. Abin da ya sa suka zo nan ga, a gurguje sun zo su ga lafiyanka kuma su kawo. His Eminence is very thankful to all of you for this kind gesture.
Allah ya taimake shi.
His Eminence is praying that Almighty Allah bless you.
Taimakon da suka kawo, Allah ya alkawari wanda ya taimaki bayansa, shi kuma ya taimake shi.
It is the word of Almighty Allah that whoever has helped the needy will also be helped by Allah Himself.
Allah ya kawo mu duniya ba don wani abu
God has brought us to this world not for anything,
Ba don mu zo mu yi faɗa ba,
not for us to fight among ourselves,
domin mu san juna,
but for us to understand ourselves.
mu taimaki junanmu.
And when we understand and know ourselves very well, there will be the need for all of us to assist ourselves.
Mun taimaki junanmu kuma Allah shi kuma ya taimaki.
And if we help ourselves or we help one another, definitely we will gain the same help from Almighty Allah.
Muna roƙon Allah, Allah da ya gama hankulanmu baki ɗaya a ƙasan Ghana. Muna zaune lafiya mu da Kiristan da wani Kiristan da duka muna zaune lafiya.
It is a known fact that in this country, there is a high degree of interreligious harmony. And that is something we must all be proud of and thankful to Almighty Allah for.
Mutanen Ghana ya kamata mu gode ma Allah.
We need to thank Almighty Allah.
Ba ƙasa da ake zaune lafiya, yawanci addinai suna zaune lafiya kamar ƙasarmu.
In contemporary history, in contemporary global society, you will agree with us that many countries are in conflict and we are in peace.
In ka duba abin da Allah ne ya ce, abin da ne Allah ya ce,
Now, if you observe what God says,
shi ta'arafu ya ce min kabila domin mu sani.
He says, God has created the bigger tribes, the weaker tribes, the bigger nations, the weaker nations, not for them to do anything, but for them to understand themselves, understand one another very well. So His Eminence wants us to take a critical lesson from the reality of knowing one another in the majesty of Almighty Allah.
Ba domin faɗa ba.
It is not for all for us to fight.
Allah kuma ya ce mu zauna lafiya wanda ba su addininka, wanda ba su addininka, inda ba su fidda ku gida ba, ba su hana ku addini ba, ku zauna da su lafiya.
God has given us the opportunity to live peacefully with non-Muslims, so long as they do not disturb your peace, so long as they do not disturb you in any form of human interaction. You need to live with them. It is a responsibility for Muslims to live peacefully with non-Muslims.
Saboda shi ya zama mu da Ghana, zama ne na mu gode ma Allah.
And therefore, what is happening in this country should be a source of thanks to Almighty Allah.
Muna zaune mu da sauran wanda ba su addini, wanda muna zaune duka lafiya.
He is referring to the peace, the high level of peace, the interreligious harmony that Ghanaians are enjoying. This is a gift from Almighty Allah, and for which we must be thankful.
Sauran ƙasashe ba ka samu.
You will never see that in other countries.
Ya kamata mu mutanen Ghana mu gode ma Allah ƙwarai da gaske.
And for that reason, we need to thank God very well.
Da shi ɗan uwana ne.
You are a brother. That's what he's saying. You are a brother.
Sauran su irin su duka ɗan uwana ne.
And all of you, all those in Christendom, all of you are part of his own family.
Zama ya ishe mu.
That alone is enough.
Ya ishe mu karatu, wa sauran waɗansu mutane su yi koyi da mu.
That His Eminence is referring to the level of interreligious harmony in this country as a lesson for other nations to learn.
Domin Allah ya gwada mana bai ce mu zo mu yi faɗa.
It is clear, His Eminence is emphatic on the need for us not to see our diversity as a source of conflict, and that we need to know one another, understand one another, and help one another.
Mu san juna, mu taimaki juna. Ba abin da ya fi wanga irin abin da suka zo da shi na taimako.
There is nothing better than what you have brought.
Da ke cikin yunwa an ce a zauna, wani na nan bai da abin da zai ci.
It is clear that because of the lockdown, there are people who cannot find any daily bread.
Zaman da aka ce mu yi kuma don komai ba domin mu rayu.
And it is in our own interest, in the interest of our own lives, that we have been ordered to respect the lockdown.
Domin kada musibar nan ya yi yawa.
It is just part of the measures to halt the pandemic.
Da mun zauna nan me za mu yi?
And therefore, if we sit down, what are we going to do?
Sai mu dinga roƙon Allah, Allah da ya kawo wanga abu Allah shi fidda shi.
And His Eminence sees the lockdown as an opportunity for all of us to intensify prayers.
Da mu zaune mun samu dama mu roƙi Allah.
And that this gives us the opportunity. See, people see it as a calamity, as a disturbance. It is rather an opportunity for all of us to intensify prayers and nearness of Almighty Allah.
A wajen Allah ku yi ƙoƙari, muna roƙon Allah ku kuma duka mu
He is always in prayers, and he is optimistic that you are also doing so. But he's still appealing to all of you to intensify prayers. This is the time for prayers.
Duka mu roƙi Allah.
All of us must pray.
Ba mu cewa wanga su yi yau, gobe su yi a'a.
No, it is not a matter of some people praying today, other people praying tomorrow. We must all pray.
Mu duka mu roƙi Allah kullum.
We must all pray at all times. The operative words here are all times, all places, all of us.
Allah ya ƙara mana Shugaban ƙasa ya aiko da taimako.
Amin.
His Eminence is referring to the assistance, a kind of donation to him from the presidency. He's very thankful.
Muna gode mashi.
Very, very, very thankful. He uses this opportunity to reaffirm his gratitude to the president for the kind gesture.
An kama ruwa an rarraba, mutane sun yi murna.
And it is good that the beneficiaries have equally enjoyed the donation.
Haka ake so shugaba.
That is a mark of a responsible leadership.
Kuma yana tausayin talakawansa.
A leader who is sympathetic to the needy.
Allah ya taimake shi.
Amin.
May Allah bless him.
Allah ya taimaki ƙasar Ghana duka.
Amen. May Allah bless our homeland, Ghana.
Sauran ƙasashe Allah ya taimake.
May Allah bless other nations in the world.
Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Ase. Yɛn nyinaa wɔyɛ yɛgya. Na ɔkasa wie koraa ne kwan sɛ nka meka biribi koraa bio.
Kun
Because
da ke
sɛ ɔpanin kasa wie a, ɛni kwan sɛ obiara ɛka biribi bio.
ana ji.
But I'm very happy sɛdeɛ wasi awelcome yɛn no.
Okay.
Na Nyame yɛ adom a, mɛsan ba ha next week. Ɛndeɛ meba ɔno nko ara. Yeah, mepɛ sɛ me meet Chief, Nyame yɛ adom a, next week.
Allah gafarta, wai a cikin al'adarmu in babba ya yi magana, bai kamata kowa ya yi magana kuma. To amma irin karbo da maganganun da ka yi nan ya yi mai daɗi, shi ma yana son ya ƙarfafa cewa kamar ya ji daɗi sosai. Kuma abin da ke cikin wai sabo next week ga da iko Allah ya komo.
Next week ya ko shi da kai.
Shi da kai kawai za ku ga juna.
Insha Allah.
Ya zo ya ga, amma bai kamata yi magana ba, amma yana baka hankuri don maganganun da kai, maganganun da kalmomin da ya ji ya yi mai daɗi, kuma karbin da ka yi mai nan bai iya ya wuce bai yi wannan magana ba, abin da ya sa ya yi magana.
Na yɛnim sɛ yɛ papa wɔyɛ man of peace.
Kuma ya san kaman kai baban kowa ne, babanmu ne, kuma kai kowane lokaci kana son zaman lafiya.
I believe sɛ ɛnam ne so Christians ne Muslims ayɛ baako.
Allah.
Yes. Ya san kaman nanga ko karkashinka ko cikin al'ummanka ko cikin zamaninka, ya yi imani kaman yan Krista da Musulmai suka yi baki guda, suka yi haɗin kai ko cikin zamaninka.
Nti yɛbɔ n'aba so paa, yɛbɔ n'aba so.
Kuma da shi yasa suna yi ma rokan.
Suna mai godiya.
Na ne final words a ɛtwa toɔ, menim sɛ ɔbɔ mpaeɛ ma yɛn mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne ne vice president. I believe. Na deɛ yɛn mampanin ayɛ no, ɔsɛ sɛ yɛbɔ n'aba so. Because yareɛ yi baeɛ, wohwɛ n'ahokeka, nneɛma a ɔde atoto n'akwan so, wakyerɛ sɛ ɔwɔ love ɛma this nation. Na in times like this no, me believe sɛ ɛno nti Ɛna Onyame de no ɛyɛ akyɛdeɛ ma ɔman Ghana.
Masha Allah.
Na Nyame nhyira yɛn mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛwɔ ne nneɛma ne ne ntotoeɛ, n'ahofama. I believe sɛ wayɛ nsoroma ama Africa nyinaa. Nti no, yɛnkɔ so fa mpaebɔ ntaa n'akyi na yɛnnyina ɛma no. Because menim sɛ deɛ aka wɔ n'anim dɔɔso. N'akoma papa nti, Onyankopɔn nso bɛfa no so ama Ghana afa ne ntoma papa afira. Nti Nyame nhyira yɛn mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Menim sɛ yɛ papa ɛde mpaebɔ taa n'akyi ɛne ne vice president. Nti papa, mede m'ano bɛsi wɔ ha.
Ala to. Wai ƙarshen maganan shi.